Malam, abin na damuna. To shi ma Annabi Yusuf haka suka kalle shi da wannan nagartar. Suka ce inna naraka, dan mu muna kallon ku. Kun gane maganar? Inna me naraka, abin da sa muka ce ka fassara mafarki, domin mu muna kallon ka minal muhsinin, daga cikin mutane masu me ihsani, mutanen kirki. Muna kallon ka kai mutumin kirki. Kai akwai bambanci tsakaninka da mu, amma kai mutumin kirki, haka muke kallo. To shi ta nake faɗa muku, ko a wannan rayuwar tamu, duk mutumin da ake kaddara nagartarsa ana iya faɗa masa mafarki don ya fassara. Shi ta duk mutumin da ya zo ya tambaye ka, ya ce da kai, dalla na yi mafarkin kaza kaza, to yana nufin kai mai aurensa mutumin arziki ne. In mutumin banza ne, za ka gaya caburar mafarki ka ce fassara mafarki? Ai ba za ka kalli caburar ka ce fassara mafarki ba. An gane? Da haka mutum ya ce fassara min mafarki, gaskiya na mutunta ka, kuma yana ma kallon mutumin mai kirki. Haka abin yake tunda haka abin da yake, haka abin yake a yau, kuma haka abin zai kasance a gobe. Kala sai yake ce da su, to yanzu bari ya fito ya faɗa musu shi waye shi, tunda su dai kawai suna kallon sa mutumin kirki ne, amma yanzu bari ya faɗa musu ma wani abin da shi mai ba su sani a kansa ba. Wannan babu laifi. Idan mutum ya zo gabanka da wani abu, to kuma sai ka faɗa musu wasu abubuwa wanda za su ƙara ne amfanarsa. Shi mutumin da yake dakon alheri baya yi wa mutane ruwata. Ƙala sai ce la ya ati kuma ta'amun, ya ce to lai babu wani abinci da zai zo muku a wannan prison din, turziqanihi, da za a azurta ku da abincin a baku, illa na ba'atu kuma bi ta'wilihi, face na baku labarin ta'awilinsa, ko irin abinci ne, qabala ay ya atiya kuma, kafin abincin ya zo gurinku sai na faɗa muku shi. Kun ga dai bana gurin, amma zan faɗa muku za a kawo koko yanzu, za a kawo ƙosai, za a kawo ɗan wake, ɗan waken fari ne, za a baka ƙwaya kaza, za a ba komai, sai na faɗa muku. Amma ku gane waɗannan abubuwan kaf ba wani abu ba ne wanda ni nake ɓanta da shi a kanku. Zali kuma kun ga waɗannan abubuwan da na ambata muku, mimma allamani rabbi, yana daga cikin abin da Ubangiji na me ya koya min, ba daga gare ni ba ne. Yanzu yana so ya musu me wa'azi, ya ɗora su akan hanyar me daidai. Domin inni taraktu millata qaumin, ni na riga na watsar da wata hanya ta wasu mutane waɗanda yake la yu'minuna billah, wanda ba su yi imani da Allah ba. Abin da yake nufi, duk mutanen da ba su yi imani da Allah ba, baya kan hanyar su. Wa hum bil akhirati hum kafirun, su kuma game da lahira sun kafirta. Duk mutumin da ya zama irin wannan ne, Annabi Yusuf alaihi salatu ya ce ni na bar hanyar su, bana kan hanyar su. To kenan ya fara musu wa'azi akan illa ta kafirci, musamman shirka. Shi baya kan shirka, shi ba mushriki ba ne, duk da akasarin mutanen Misir a lokacin me mushrikai ne. To amma sai ke ga masa shi baya mushrika. To me yasa suka fahimci haka? Dan ya nuna musu cewar wannan nagartar da suka gan shi da shi tana da dalili. Me dalilin nagartar? Saboda shi musulmi ne. Shi sa duk wani abin da ka yi wa wani ɗan adam alheri a duniya, ka ɗan fara shi da ya fahimci ka masa alheri ne saboda kai me musulmi ne ka shi. Amma in dai a karan kanka ne, a'a, amma kai musulmi ne. Mu ci gaba ko mu tsaya nan gurin? Ya ce to wattaba'tu millata aba'i, ya ce a nan gurin ni kuma na ba hanya da kuma addini na iyayena, a kansa nake. To wani babu laifi ka ce kana kan addinin iyayenka idan iyayenka suna kan addinin gaskiya. Amma wanda suke cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun, to wayannan iyayensu suna kan milla ta barna ne. Sai suka ce to mu mun sami iyayenmu akan wannan barna kuma za mu aikata shi. To amma abinda wannan malamin ke faɗa shine mu ɗin nan muna kan wata irin milla ce. Wace irin milla? Ya ce milla ta iyayena, in ji Annabi Yusuf. Su da na farkon su da Ibrahima, wanda nake cewa inna Ibrahima kanawa ummatan, shi Ibrahima shi kaɗai al'umma ne. Kuma dama millar addinin gaba ɗaya an ce mun karanta a baya, wajahidu fillahi haqqa jihadi Waje tabakum ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, millata abikum me Ibrahim. Wannan milla ce ta mahaifinku Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, shine addini. Huwa samakumul muslimina min qabl wa fi hadha, shi ya fara sanya muku suna musulmai tun farko. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya zam millarsa ita muke kanta. To sai ce to milla ce ta iyayena Ibrahima wa Ishaqa, da Annabi Ishaqa shi ma bai kauce ba akan millar da Annabi Ibrahim yake kanta. Domin waye hafi Ishaqa? Annabi Ibrahima. Yana so ya ci da Annabi Ibrahima yana kan millarsa cikakkiya ta addini, kuma ɗansa Annabi Ishaqa ita ya bi, wa Yaquba da kuma Yaquba babana suna kanta. Wannan millar nake bi, ni ma ina kanta. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa shi in akan daraja ne, ya ce kai sai dai Yusufu shine annabin Allah, ɗan annabin Allah, ɗan annabin Allah, ɗan Khalilullahi. Akwai nasabar ta kai wannan? Kai kuma yanzu kai wasa fa aka fara faɗin nasabar ɗaya, biyu, uku, huɗu, sauran kuma kowa zai kau da kai. Don ka faɗi sunan ma sai an ɗauki lokaci kafin a iya fassarawa. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Mu baya kasancewa gare mu a tsarin addinin da muke na Allah da manzon sallallahu alaihi wasallama a ce mun yi shirka da Allah da ɗai. Ba ma yin, ba ma shirka kwata kwata, ba mu shirkai ba ne, ba ma yi. Zalika min fadlillahi alaina. Ku gane yanzu ba kuri kuma yake ba. Wannan kaga abin da ya same mu yana daga cikin falalar da Allah ya mana mu. Falala ce, ba wai daga gare mu ba ne. Ban san mutane ko suna sauraron maganganun Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba. Yace zalika min fadlillahi alaina, wannan falala ce ta Allah, ba abin da zaka rinka kuri kana tunƙaho ba ne. A Allah ne maka falala. Wa alan nasi, kuma akan sauran mutane da suke kan wannan me hanyar. Kenan abin da yake so ya faɗa musu shine in su ma suka bi wannan millar, to su ma Allah ya musu me falala. Ba kawai mu aka keɓance ba, a kuma kun shiga ciki. To wannan shine ka'ida ta annabtaka. Shi annabin Allah mutumin kirki, waɗanda suka bi shi su ma mutanen me kirki. Ba a zuwa a zo a ce da kai an ɗan fara abu da gidan manzan Allah kaɗai ko da gidan wani annabi, a'a. A zo a ce a shi ilimi dole sai ya fito daga tsatsan gidansa, a'a, ba haka ba ne. To shine duk mutumin da ya riko ga maganar manzo sallallahu alaihi wasallam ya kuma bi abin da manzon Allah ya ce, shi ma wannan falalar ta me ta shafe shi, dai shi ba annabi ba ne. Walakin na aksarar nasi la yashkurun, sai dai mafiya yawan mutane ba sa godiya. Wannan falalar da aka yi mana na musulunci ba ma cewa Allah mun gode. Yanzu kawai Allah ya ware kai mai da kai musulmi, ai ya ishe ka, alhamdulillah. Wallahi akwai wata rana malam ina Uruzu, na je ana cin kasuwan Uruzu, ni ma na je zan ci kasuwa dan sai abubuwan da zan saya. Sai na zo na tadda wani abu malam, dattijai ne tsofaffi, tsofaffi, tsohuwa mace wanda akalla za ka lissafa shekara 70 zuwa 70 da ta kai, amma za ka zo ka tarar ta sha bammi, tana rawa, tana faɗuwa. In ka kalle sai ka ce kai Allah na gode ma da ka yi ni mai musulmi, da ban zama irin wannan ba. Akwai ni'ima a musulunci. Insha Allah nan za mu dakata shi tabaraka wa ta'ala. Allah ya kai mu sati mai zama ta akan ya sahiban yasijin. Wan mahaifinsa Allah Ubangiji ya masa rasuwa yau kwana 2 kenan. Yana zaune a garin Gashuwa, a sunansa Alƙasim. To muna fata Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah kuma Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ta zama masa makoma, Allah Ubangiji ya sa inda yake hutu ne, mu kuma tamu in ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Allah kada ya fitine mu bayan tafiyarsa, kuma Allah Ubangiji kada ya haramta mana ladar, ya kula masa da iyalansa, ya kuma ɗora sa akan hanya ta shari'a. Ya Allah gafarta mana zunubansa.
Amin.
Kan nan waɗanda suka riƙa mu gidan gaskiya duk inda suke, Allah gafarta musu. Mu da muke raye, Allah Ubangiji ka kyautata ayyukanmu, kuma.
Kuma ka kyautata mana ƙarshen mu, ya Allah. Alhamdulillah, in akwai tambaya sai a yi. Wa alaikum assalam.
Kamar ɗan akuya da aka dandake shi.
Ɗan akuya. Eh.
Ana laye da shi ko ba a yi?
Ana yi mana. Ha? Ana laye da ɗan akuya mana. Ko irin na kudu ma ana yi da shi.
Wanda aka Zare mara.
Wanda aka dandake.
To sai aka ce aka dandake abin nan ba a laye da shi. Haka aka faɗa? A cikin hadisin an ambaci daga dandake. Tambayar ku nake. Abin da aka faɗa wanda na farko dai ba a son kafuzu. Ko ba ba shi ne al'ajfa'u ko? Yawwa, wanda bai da mahu. Kun san kafuzuru mai wannan majinar yana tafiya yana tangadi, wanda in Allah ya sa ya kai to sai addu'a. Kuma in dai baka yanka shi ranar da ka saye shi ba, to za ka yi asararsa, don gobe mutuwa zai. To wannan kenan, wannan shi muke kira kafuzuru. To shi ba a layya da shi. Na biyu al'ajfa, wani shine yake shine wanda yake al'araj, gurgu, amma albayyin al'arja, ba wanda sai ka lura ka gane gurgu ba ne. A wannan gurguntaka ya me ya bayyana karara, to shi ma ba a yin me layya da shi. An gane? Kan nan kuma akwai mashkuqatul uzunaini, wanda kunnuwansa aka me tsaga. To shi ma ya zo a wani hadisi mun kiransa akwai mudabara akwai muƙabala, to su ma ba a layya da su. Kan nan kuma akwai maksuratul qar in kana yadi, idan an karya masa me kuma yana yin me jini, ba in ya warke ba. Ku gane, in ya warke shi kenan, amma in yana yin jini to shi kuma ba a yin me. Amma shi alkhasi ai babu hadisi da ya zo ingantacce ya haramta yin layya da dabba da aka dankarke. Wannan shine, wallahu a'ala.
Malam, ka je kamar addu'a da ka ba ta barin gida ne.
Eh.
Bismillah tawakkaltu ala Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Ko ka sa wala hawla.
Eh. Waye?
Duk kowanne ka ya daidai.
A'a, yau to ba ka ji ta ba, kai ma akwai taka, ba shikenan sai kai takan ba. In dai rigima ta da kai yanzu kan wawun ne. To ni dai haka da karanta, ba maki na ne kuskure ko naka ne daidai, ku je fara duba. In kuma ka kai ni makura sai in ce da kai fa hadisin mana da matsala. Ba imamun da sai ma rawaito cikin yawm wal laila ba, ai da shi da wannan a'udhu billahi a'udhu billahi din mu dai je.
Me hukuncin yin rubutu misali na allo sai a sa a ruwa sai a sha?
A to in ka rubuta ka sha ba ka wanke ba dai. Ibnu Taymiyya ya ce babu laifi. Muna kallon ra'ayi ne na sa Ahmad dan Hanbali, suna kallon yin hakan ba laifi ba ne idan ya kasance abin da aka rubuta wato aya ce ta Alkur'ani cikakke, kuma aka rubuta aka wanke dan tabariki da shi. Suna kallon wannan baya cikin babi na shari. An gane me nake nufi? To sai dai inda matsalar take shine to mafiya akasari kuma yanzu amma an saki hanyar kawai sadi ake budewa, sai a duba sadi, sai a buje, sai a ko a buɗe sadi kuma a buɗe minjayi. An gane? A buɗe ma haƙuri. A gane? A buɗe hababa ce ba a buɗe ta, a ba a buɗe hababa ko ana takuri, ana buɗe takuri. To sai ana buɗe takuri, a buɗe haba, a buɗe haƙuri, a buɗe sadi, a buɗe minjayi. An gane me nake nufi? To kaga an aka buɗe sai a sa wani a sama, wani kuma me a ƙasa, to kuma sai a wanke a shanye. To kaga wannan an shiga cikin wani babi na biɗa. Amma dai ku gane babu nasi a zamanin manzon Allah cewa an taɓa aikata haka a zamanin manzon Allah. To shi Qur'ani gaskiya abin da ya fi aula akan Qur'ani shine a karanta shi, a fahimce shi, kuma a yi aiki da shi. Wannan shine, ba wai a wanke a me a sha ba. Wallahu alam. Amma in kai din na faɗa muku yawancin malaman suna kallon ba laifi ba ne.
To wanda suke kamar sai karatun Kur'ani sai su tofa, su karanta Fatiha sai su tofa.
Wannan ya tabbata manzon Allah ya karantar da shi.
Amma to bai ce mutum zai yi ka karanta Alƙur'ani ka tofa ko a ruwa ko a wani abu, to shi kuma wannan ya halatta ƙarara, domin a zamanin manzo Allah ma ya aikata haka, kuma sahabbai suna aikatawa. Za ka wannan babu laifi, za a yi karatun Fatiha ko kuma wata sura ta Ƙur'ani kowace ce, to sai kuma a tofa a ruwa a sha. Wallahu a'lam.
Tambaya ne akan laƙani a musulunci. Sai a baka zikiri a ce ka karanta guda 100 kaza ko 1000 kaza. Yana da asali a
To ni dai ban taɓa ganin irin wa'annan ba. Ka san ita shari'a tana da faɗi. To ni dai abin da nake gani shine duk abin da yake ya tabbata to dole zan yi aiki da shi. To amma abin da bai tabbata ba kuma dole zan yarda shi. Misali mutum ya ce da kai kai zikiri 1000 kaza, to shi zikiri gaba ɗaya ba haramun ba ne idan ka yi shi akan ka'ida na shari'a. Misali subhanallahi ko so nawa kai ya halatta, alhamdulillahi ko so nawa kai ya halatta. An gane me nake nufi? To wa'annan la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mazala ce idan kai to 100 to duk duniya ba wanda ya kai ka aikin alheri sai wanda ya fi ka yi, kenan zaka iya yin ta da yawa. An gane me nake nufi? To wa'annan abubuwa ne wanda manzon Allah ya magana akan suna nan da yawa. Tamam, idan mutum ya zo ya kirkiri wani abu nashi kuma ya ce ka yi shi so 1000, to kaga shi kakewa ba Allah ba. An gane me nake nufi? To amma idan misali ya ce da kai kai Fatiha so 1000, kai Fatiha so 1000 ka kyauta, amma kuma wa ya ce ya kayyade ma ya ce kai to 1000? Wato ita kayyadewar dole ta zama cewar wanda yake kayyadewa manzon Allah ne. Ka ce kai kaza, to sai dai kai kuma kana da dama a kan kai abin, amma mutum ya ce da kai karanta Fatiha 1000, wa ya ce? Ka dai karatun Fatiha mata yassara. Idan kuma manzala ya ce a karanta guda bakwai, to sai karanta guda bakwai a gurin. In ka wuce kuma an samu matsala. An gane me nake nufi? Wato zan so in baku labari. Wato kunama tana harbin mutane ko? To da kunama ta harbi mutum, ni an ana kamun sai a ci kunama ta abu. Ka san wasu kuma za ka suna reacting to harbin kunama, ga mutum kamar zai mutu. To an zo kawai Fatiha nake karanta a ruwa, kawai karanta Fatiha in bashi, in ya sha sai ya warke. To nan sai aka kamo wani kunama ta harbe shi, sai na karanta Fatiha, sai na karasa da Ayatul Kursi, sai na sha, sai sha ki warkewa. Wala ki warkewa, aka yi wala ki warkewa. Na koma na ga nake ta mamaki, to ni haka ba ta fara. Sai na fahimci an samu matsala. Wa ya ce in karanta me? Kawai ni hadisi Abi Sa'idin da na gani kawai, ma adraka anna hami ruqiya, Fatiha ya karanta kuma manzo Allah ya tabbatar. To daga bari inda sai na da na karanta Fatihar kuma da na bayan da aka sha sai aka warke.
Allahu akbar.
Kada ku rinka wuce abin da Allah ya ce ku yi kawai shi. Idan Allah ya ce ayi kaza sai a tsaya iyakai. An gane me nake nufi? Amma idan mutum ya zo ya ce a zai ɗauko wasu tsari kuma sai ya yi nan sai ya na a kuma an samu kuskure. Amma dai zikiri babu laifi in yana kan tsari na addini.
To a baka lamba a ce ka ta ƙulhuwa kafa 515.
A cikin daga nan ba an samu matsala ba? Mutum ya ce kai 515, kaga yanzu shi kakewa ba Allah ba. Ya zai ce kai kaza 515? Ka gane me nake nufi? Wannan kuma ya kaga shi kakewa. To amma shi Allah tabaraka wa ta'ala al'amarinsa daban ne. Wallahu a'lam.
Wato malam, abin da yake faruwa shine a ƙa'ida na shari'a annabi ya yi limit ne na zikiri iya kaza, wanda idan ma'aunin da za ka ɗora shi ne idan ya wuce haka kawai sai ka ajiye shi, ka san bid'a ne ko a'a abin a sake yake.
Akwai abubuwa da suke a sake, akwai kuma wanda yake mai ƙayyadaddu. To duk abin da yake ƙayyadaddu su kuma ba za ka sake su ba. An gane me nake nufi? Duk wanda suke ƙayyadaddu ba ka sakin su, wanda kuma suke a sake ba ka ƙayyade su. Wannan dai shi ne. Da haka akwai abubuwan da manzon ya bayar wanda kuma ya zama cewa an ƙayyade su. Kamar a cikin sallah ba za ka zo ka yi tasbihi, tahmidi, takbiri, ka zo ka yi su sama da 33 uku ba. Kaga wa'annan an riga an me an ƙayyade, a ce ga abin da za ka yi. An gane me nake nufi? Akwai addu'o'i sosai da za ka yi ma bayan sallah wanda aka faɗa maka ga irin addu'a da za ka yi, ba za ka wuce gona da me, wa'annan an ƙayyade maka. Akwai wasu abubuwa kamar na subhanallahi za ka iya yi ko dubu nawa ne, ko istighfari, an ce man lazimal istighfar. Har manzala ke cewa kai ni ba ina istighfari so 100, Ina istighfari saboda so 70 a kullum. Kaga a nan manzala bai ce da kai kada ka wuce ba. An gane me nake nufi? To amma duk da haka in ka wuce kuma kayi kuskure, dan manzo Allah ya fi ka imani. Shi duk abin da manzo Allah ya shine kokuwar imani. In ka wuce gurin ka bata kanka wani lokaci ne. An gane me nake? Da haka kai ma ka dawo, kada ka wuce so 100 din. Amma ka ci duk mutumin da ya lizumci istighfari, duk wani damuwa Allah sai ya yaye masa, duk wani kunci kuma sai Allah ya fitar da shi. Kan nan Allah zai azurta ta inda baya tunani. An gane? To wa'annan zaka zo ka tara kan nan akwai istighfari na bayan sallah, shi kuma guda uku ake. In kai guda huɗu wani abu kai daban. An gane me nake? Saboda an mata iyaka. Wallahu a'lam.
Mana kan karatu da muka yi na Annabi Yusuf da ya shiga prison, za mu danganta shi da wannan hadisin ajaban li amril mu'min kenan misali?
Kullu amruhu lahu khair.
Zaman shi gaba ɗaya a prison din kenan.
Ai ba mu gama ba tukunna. Ka gane mu jituwa don tabbas abin da yasa aka ci al'amarin mumuni alheri ne shine duk matsayin da ya samu kansa kawai yadda yake da shi, baya kai ƙara Allah. Kan nan baka sanin gurace gurace da kuma too much complain baya yi. To shine kalmar sai ya ce da al'amarin mumuni akwai al'ajabi, domin idan bakin ciki ya same shi to sai ya haƙuri, sai ya zama alheri. Domin shi bakin ciki so ake kai haƙuri akai. Idan farin ciki ya same kuma sai ya gode wa Allah. Kamar talauci ne, duk inda Allah ya ɗauki talauci ya baka, me ake so ka yi? Haƙuri. To kuma kai haƙuri ka samu lada. In Allah ya baka arziki, me ake so ka yi? Godiya. In ka gode kuma ka samu me? Lada. To wannan shine al'amarin mumuni. Kuma aka ce ba wanda yake da wannan sai mumuni. Shi duk abin da ya samu kansa kawai zai yi the opportunity ne ya samu lada gurin Ubangiji kawai.
Malam, bil munasaba dai still ita wannan hadisi da aka ce mumini, to yanzu misali za a iya ce wanda ya yi imani da kaddara kenan, ko musulmi gaba ɗaya?
Ban gane ba.
Tunda hadisin da yana magana kan shi mumini dama rayuwar shi ko a jarabce shi ne ko kuma ya nasara. To yadda da kaddara kenan.
Ai yadda da kaddara ma tana daga cikin shika-shikai na me?
Imani.
To in baka yadda da kaddara ba, ake maganar ka?
To malam, shine tambayar, ya ta'allaka ga mumini kenan wanda ya yadda da duka waɗannan shika-shikan kenan.
Shi yana yadda da qada'in lahi ne. Ko gane, akwai abin da nake so ku fahimta shine ba fa ba zai ƙoƙarin fita daga cikin sa ba. Wato ba a cewa wai don wannan kaddara ce kuma ba za ka fita daga ciki ba. Duk abin da ya same ka kaddara ce, amma za ka fita daga cikin ta.
Ta yaya?
Eh?
Ta yaya?
Ah, to sai ka zo na cikin ta da kake talaka da ba Abuja ka taho ba dan ka fita daga me? A'a, ta ai baka zo ka ce Allah ya dora maka talauci ba, kai ka yadda din, amma Allah ya dora maka, amma yanzu kana ta ƙoƙarin me? Ficewa daga ciki. Shi ake nufi ai. An gane me nake nufi? Ba na so mutum ya ji kamar a dan ka yarda da qada'in lahi shikenan duk abin da gani kawai ai a eh haka ne, Allah ne ya kaddara maka. Amma in ba abin bakin ciki ne, kullum ƙoƙari kake ka me? Ka fita. To shi sa aka kawo addu'o'i da kake yi dan ka fita daga bakin ciki.
Wataƙila malam ko in ƙara bayyana tambayar tawa.
Eh, to maybe akwai abin da ka ɓoye mun.
Eh, a'a, abin nufi kalmar mumini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi a hadisin bai amfani da musulmi ba. Misali ana iya ɗaukar shi a matsayin
Eh, okay, na gane.
Khususiya.
Abin da ya sa to dama a'a, ba kususiyar ba za mu ce kususiyar mumuni ban ka ce kususiya kenan ba a yadda wani yayi ba. An gane me nake nufi? To abin da ake nufi dai kawai duk mutumin da ya zan yana iya yadda da al'amarin da duk abubuwan da Allah ya ɗora masa ya karɓa, amma ba ya hana shi fita daga ciki ba, to wannan alama ce ta me? Ta imani, shikenan.
Imani. Na'am.
To shi aka ce idan mutum na da wannan
Al'amarin shi.
al'amarin sa yauwa akwai abin nan kuma wannan wato siffa ce ta wa? Ta mumuni. Dan yanzu an faɗa maka wata siffa ce ta wa?
Mumini.
Ta mumuni. Duk mutumin da bai da wannan siffa ya ba mumuni ba ne ai.
Dama abin da nake
Ok, to na gane. Daga kanka zan yi addu'a, lokaci yayi. Lokaci ba zan ansa tambayar ka ma. Na? Hmm? Kai ma? Daga kanka malam.
Malam, misali kamar kana kallon TV kamar na World, irin namun jeji irin daji haka. So da ka gama kallo sai ka yi bacci. So a cikin baccin da kai sai kai mafarkin irin namun jeji masu ba da tsoro. Shi ne wannan za ka ba da a fassara ma shi ne ko kuma ka san shi ne shi?
Babu laifi ka bayar a fassara ma shi. Shi kuma wanda yake fassara farki zai iya ganewa ko a daga sa a halam ne ko kuma farki kai.
Yana ba ka cewa wai dan ka kalli wani abu kuma ka gan shi a barke zan bai da ma'ana. To yanda ka faɗi siga mafarkin, to mutumin da ya san fassara mafarki yana iya ganewa ko mafarkin ka naka na gaske ne ko kuma wasan shedan ne ko kuma takhilat ne da kake gani a cikin a waje, sai kuma abin ke zo maka a bacci. Kenan mai fassara mafarki zai iya bambancewa. Na faɗi wannan saboda kada ka ɗauka cewa dan ka ga shirin namun daji kuma ka yi mafarkin namun daji, ka ɗauka wa na mafarkin naka bai da mai ma'ana. A'a, zai iya zama da ma'ana, amma sai wanda suka san mafarki sun duba. Muhammadu Aliyu, mai maganar ka?
Malam, magana mai shan rubutu ne.
Mai shan rubutu? Me kake so in ce? Ka san kai matsalar ku kenan.
Malam, shi rubutun fa an riga an wanke shi.
A to wanda kai wanda kai rubu, wanda ka gama karanta kuma ka tofa yawo ba, wanda ka gama karanta ka tofa yawo ba.
Shi da tawadan da aka Ba ai shi wannan ya zo da nasi.
A to ai shine nake magana, shi ta ce da kai.
Wannan an wanke fa an
A to tunda ka wanke ba shikenan ba, ka daina yi.
Akan rubuta a wanke ƙasa, ba wanda ya shi an yi laifi. To yanzu da aka wanke, mai mutum ya sha?
Yanzu da Ibnu Taymiyya kake yi ko kuma da Ahmad dan Hanbali? Ki yanzu babu ruwa na, ai ban ce da kai kaza ba. Abin da na faɗa ce da kai ga ra'ayi na suwa Ibnu Taymiyya da me kake eh. To Malam Muhammad Aliyu ya ce tawada, ka bari ran da ka hawo nan mun bari, tunda kana hawa sai ka soke magana ta. Amma na ce da kai ga fatawa Ibnu Taymiyya akai shine akan da shura ko wasu abubuwa sosai. Kai wata ran ma mu yi karatu akai ma ina ko kawai wata ran mu yi karatu akan rubutun sha Allah. Ko Mala ya ce zai tafiya ba ya saurari karatun da yau ko ya haƙuri. Allah ma jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.